A kun san ba ruwanta da nama.
Jama'a masu kallon mu, barka da haka, barka da sake saduwa a cikin wannan shiri na In Kunne Ya Ji. Shiri ne wanda yake tsokaci kan al'amuran tuƙi tare da dangoginsa. A shirin mu da ya gabata mun tattauna da sabon sector commandant wanda aka kawo a wannan jiha ta mu ta Kebbi, wato Alhaji Yusufu Aliyu Haruna Kiru, wanda yake shine sabon sector wanda aka kawo nan da a ƙarƙashin hukumar nan ta kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Kebbi. Kuma kun ji irin ƙudurin shi da kuma niyya ta ganin cewa ya yi aiki ga al'ummar jihar Kebbi, yana neman haɗin kai ga al'ummar jihar Kebbi domin ganin cewa a gudu tare a tsira tare. A halin yanzu kuma za mu tattauna da mataimakin ko kwamandan na wannan hukuma ta kare haɗura ta ƙasar reshen jihar Kebbi, wato Gani Baku, wanda yake kuma ya shigo cikin wannan shirin ne ba mu ƙara haske dangane da wani yunkuri da gare su na aiki dangane abin da wato masu abin hawa sun mallaki lambobi, takardu, lasin da dai sauransu. Wannan aiki zai zo na a satin nan da za mu muke ciki. Saboda haka za mu tattauna da shi a cikin wannan shirin mu je menene kudirin su na hitowa. Ranka dai, barka da zuwa.
Yawa, barka da Alhaji Rayyanu.
Ya aiki, ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah, mun gode. Ya naku aiki?
Kullum muna ganin ku kan hanya.
Eh, wallahi.
Ba ka da seatbelt ko a ce ka sa lokaci kuma a rubuta tara ko?
Haka ne, ana haka saboda a kiyaye ciwo wanda zai fi ƙarfin mutum ko mutuwa.
Eh, gaskiya ne.
Eh, ana haka dai a dan kiyaye wayansu ababai akan hanya.
Kwarai da gaske.
Eh.
To sai muna kuma kwatsam sai ga labarin cewa za ku yi wani aiki. Menene dalilin hitowa da wannan?
Eh, wato dalilin wannan aikin shine jihar Kebbi ta ga ya kamata Road Safety da Board of Internal Revenue, police da shauransu a haɗu a zo a yi aiki na musamman akan lamba na mota, takardun mota da driver license, saboda an ga wayansu ayyukan da ke faruwa a nan jiya, mutane ba su kulawa da su yi registration na motar su ko su renew su, yana kawo loss of revenue ga state. Shine yasa jihar Kebbi ta hada wayannan jami'an tsaro su fito su yi wannan aikin.
Jami'an tsaro kamar da su da za su yi?
Jami'an tsaro ya hada da Road Safety, VIO, police, civil defense da Board of Internal Revenue. Su ne da alhakin wannan aikin.
Su ne alhakin wannan aikin.
Eh.
Idan aka kama ka kai tsaye ne za a ce ka je kai lambar wurin, ko kuma ya lamarin zai kasance?
Eh, in aka kama ka da wannan kuskuren, za a ci ma tara. In an ci ma tara kuma, in baka da lamba, sai ka ji kayo lamba ka kawo kafin a saki ma mota. In baka da driver's license, sai ka ji ka iyo kafin a sake ka.
To yanzu a ɗauka na taho kuka tare ni kan hanya, kuma kila ba mota ta bace, aiki na aka yi, amma dai na iya mota, to ya za a ƙarasa da irin wannan?
Eh, ka san can dama wanda yake da alhakin tuƙi ya kamata da farko dai a ce yana da lasisin tuƙi Kafin ma ya hau kan hanyar gwamnati.
Kafin ya tuka.
In baka da lasisi, doka bai baka daman tuƙi akan hanya ba. So a haka din ma kuskure ce babba. Shi ya sanya in aka kama ka haka, za a ma karɓe motan a hannunka.
Kamin a baka dama ka.
Eh.
To ba ni da motar, sannan kuma dole sai na lasin kenan?
Dole, tun da yake kullum kana kan Tukin mota, dole sai ka samu damar tuƙi.
Ina tuka mota.
Daman tuƙi kuma shine lasisi kenan. In baka da shi, baka da daman tuƙi.
To lasin ɗaya za ku da wannan shiri ko har da lamba? Menene makasudin ma musamman a yin wannan lamba da ake?
Kaga akwai abubuwa da yawa a kunshe a cikin lambar mota. Tana da security implication. Kaga duk masu Eh, tana da tsaro.
Tsaro kenan.
Kaga akwai ababe biyu wanda suke faruwa a ƙasa yanzu. Kaga mutum ya je ya ɗauki babur wanda bai da lamba ko mota wanda bai da lamba, in ya je ya aikata wani aika aika, kaga da wuya a samu irin wannan mutane.
Zamanin da muke ciki yanzu zamanin ababe ne na rigima daban-daban daban-daban, so ana bukatan cewa duk mai mota ya rajistar ɗinta. Kaga na ɗaya shine in an ɗauke ma motar nan, kana da yanda za ka bi ka nemi inda motan ka yake. In wani ya ɗauke ma mota, idan mai yiwuwa takardu ya expiring,
To sun sun ƙare aiki.
sun ƙare, Takardu sun mutu, ya kamata ya je ya yi renew.
Ya je ya sa
Ya je ya sabuntaka takardu.
Takardun.
Yawa, to kaga idan wanda ya ɗauke mota in ya je ya sabunta lamban, daga nan Board of Motor Revenue suna da alert ɗin da suke gani through office ɗin Road Safety. Muddin aka ga wannan alert, red alert, za a kira hukumar ko police ko DSS, akwai illa nan wurin, a zo a bincike wannan mutumin da yake so ya rijin wayannan takardun mota. Kaga nan za a samo a kamo wanda ya ɗauke ma mota. Na ɗaya kenan. Na biyu, a cikin information na takardun motan nan, a cikin information na number plate, akwai inda aka sa blood group.
Jini.
Ne jini, because in wani abu ya faru da kai a hanya, kamar ko hatsari, ka san kamun taimako ya zo daga wani wuri, mutane na kusa da kai wanda suke da information ɗinka suna iya zuwa taimaka. Kaga an tsirar da kai. Kaga in kana tuƙi da daddare, ko da wutan baya bai ci, in wutan baya ya haskaka lamba ɗinka, za ka san cewa akwai mota ko babur a gabanka.
Saboda akwai kyalkyal.
Yawa, saboda kaga nan akwai kyalkyal a jikinsa. Kaga wannan ya nuna ma na baya cewa akwai kayan rigima a gabanka. Kaga nan kenan aka.
To kun taɓa kama wasu motocin da aka sace ta wannan hanya?
So dewa.
Ko za ka ba mu ɗan tarihin wani ɗaya daga kila zai sa masu kallon musu ya zaburar da su zuwa wurin wannan lambobi?
Eh, to kaga lokacin da nake Abuja, akwai wanda aka ɗauke mar Highlander. Da aka ɗauke Highlander nan Abuja, an je an sayar da shi a Kalaba.
Cross River kenan.
Eh, an je an sayar da ita a wurin. Lokacin da takardun motar nan ta mutu, ya je zai renewing, aka samu red alert. Amma kafin nan da aka ɗauke mar mota, ya je ya ba da report a police da office ɗinmu. Da ya ba da report a police da Road Safety, Road Safety suka flagging wannan lamban. So lokacin da takardun motar nan ya ƙare, ya je zai sake renewing, ana sa information ɗin kawai sai ya nuna a office ɗinmu cewa wannan yana cikin motocin da ake suspecting
an sace.
An sace. Sai aka yi maza, shi wanda ya zo renew ɗin aka kama shi. Daga wurin, ina ka samu mota? Ya saya ne a car stand kaza. Aka je wurin aka bincika, a wannan car stand ɗin ma an ɗibi motoci da yawa. Kaga can da ba ce wannan motan ba a mar rajista ba, ba yanda zai yi ya a tracing a san cewa motan nan yana wuri kaza. Saboda haka mu kullum muna ba
Masu ba.
al'umma shawara cewa in kana da mota, ka rijistar ɗinta, saboda yana da taimako da yawa.
To madalla. To yanzu game da wanga lamba da muke magana, akwai tricycle wanda suke ce ma keke napep. Sannan akwai babur. Su ma duk haka al'amarin nasu yake? Su ma an riga an yi networking nasu ga layin online ne?
Duk wanda Duk wanda ke da abin hawa, an programming ɗin kowane lamba duka a cikin system, because ana da central Database wanda duk mutumin da ya je register da ko babur ko mota ko keke napep, information din zai wuce cikin wannan database din.
Satan babura.
Amma ka san mu 'yan Najeriya sai dai a haƙuri da juna. Mutum zai ɗauki kuɗi 100,000 ko 5 miliyan 1 ya sai mota, sai ka ga yana je cire tsohon lamba, ya zo liƙa, ya ɗaura.
Kila ma lamba baka san yadda take ba.
Ba zai ma formalizing ba. To kaga nan kana ma kanka ne, because ran da in ta ɓaci ba za ka samu inda za ka riƙe ba. Amma abin da mu muna shawara a kai mafi yawa shine, kana da abin hawa, ka je ka rijista.
To madalla. Malam Gani, idan muka dubi al'amarin tuƙi yanzu, ababen hawa ya yi yawa, sannan mutane suna yawan zargin ku, da an gan ku ma sai a dinga jin tsoro a gudu, garin gudu ma sai a je a samu haɗari can gaba. Me yasa mutane ba ƙoƙarin kawo kanku cikin al'umma, mutane su daina gudu ku su fahimce ku?
Duk wanda ka ga ya yi gudun road safety bai da gaskiya. Mai gaskiya, road safety ai mutane ne kamar ni da kai, ka gane? In sun tare ka, ka tsaya, bayani ne za ku yi wa juna. In ya gamsu, in ka gamsu, kaga kun shirya, kun daidaita, sai kama gabanka. Amma wasu mudin suna ganin road safety kawai sai su fara fushi, har ma tuƙi za su nufi ma'aikaci. Kaga wannan ba wanda ya yi fada da gwamnati ya yi nasara, babu. Shawarar mu ga al'umma shine, road safety sun tsaye da kai, kada kai wani bacin rai, ka tsaya. Yanda ka yi mar magana shine zai hutashe ka. In ka approach mutum da haƙuri, za ku daidaita. Amma a ce ba ka da lasisi na tuƙi, ba ka da takardun mota, babu lamba,
babu lamba, babu seatbelt,
baka sa seat belt ba,
babu fire extinguisher,
Windscreen ɗinka ba a ruguje iki, kuma ka ga yana mutane kana fushi. Fushin mai kake yi? Wai mutum ya ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Wayannan abubuwa road safety suna yi saboda rayuwanka shi tsaro.
Da dama sukan zarge ku da cewa idan ka tsaya, kai da ka tsaya cikin mutunci, zaka iske kun yi sauran rubuta mutum tara da dai sauransu, ko kuma ka iske an yi jayayya tsakanin. Me za ka ce da wannan zargi da ake yi?
Na gode. Zargi ne saboda me? Ne nan da kake gani na, na taba patrol har na shekara 1 ko 2. Na tare ka a wurin patrol ina, yaya wani, lafiya? Ya hanya, lafiya? Da Allah, me yasa side mirror ɗinka nan a fashe ike? Yanzu kana tuƙi, kana so ka sha kwana, kana iya ganin bayanka? Da Allah, kana da lasisi? Dan ka da wallahi ban da shi. Akwai takardun mota? Wallahi mun baro su gida. To kaga a take mutum ya nuna maka cewa yana da laifuffuka har sun kai biyar. In ka ce masa tun da yake laifuffukan nan naka sun kai biyar, in aka kimanta kuɗin su suna iya su kai 30,000 ko 30,000 ko da yan kai, amma saboda ba ɗaura seat belt ba, an san kasa yanzu ga yadda take, an baka seat belt na 2,000, ai laifi?
Shi zai ga kamar ka mai laifi.
Ba laifi ba ne.
Dan kila ya hito kila.
Ya kamata ya gane kana da daman ka ɗaura shi na wayannan ababen da bai da su, kamar booking ko na 30,000 ɗin, amma saboda mutuntaka ka kyautata masa, ai ka yi ƙoƙari. Amma in most cases ma ba dole ne a yi wannan booking ɗin ba.
Dama booking yana ɗaya daga cikin abin da ke damun mutane tsakanin su.
Eh, kasa.
Cewa an yi booking ɗinka nan kai tsaye ce 3,000 ko 4,000 ko 5,000, kila mutum biyar ko 1,000, sai ka kamar shi ba a mai daidai kuma ya laifi.
Abin da nake so mu sani a nan, abin da nake so al'umma su sani a nan, in muddin kana kan hanya kana tuƙi ne, ya kamata ka yi ƙoƙari ka kimanta, ka yi wayansu ababe wanda ya kamata shi ne zai baka damar ka yi tuƙi akan hanya. Amma in baka da su, baka da wani dama ma ka hau kan titi. Saboda me? In baka da driver license, yanzu ka je ka kace mutum akan hanya, you can be charged for murder, you can be charged for kisa. Amma kana da driver's license, zai zo ma da sauƙi. Haka ne rayuwar.
Malam Gani, yanzu matsalar da ke faruwa, ana yawan samun lasin uku ga hannun jama'a, wasu su bi wata hanya su samu lasin. Me za ka ci game da wannan matsalar?
In ka yi maganar lasisi, a da wai a samu lasi a hannun jama'a, wayannan ta faru shekara aru aru baya. Amma yanzu a wannan zamanin da muke ciki, ba wanda zai gaya maka cewa shi ya je wani wuri ko business center ya je ya samu driver license.
Dama su ce ga jama'a, jami'an ku ake samun shi.
Saboda me? Driver license yanzu akwai processes. Za ka je ka karɓi form, ka je driving school, ka koyi tuƙi, ko a baka darasi na kwana 26. Sai ka samu wannan certificate tukun ka je office ɗin Road Safety. Ba ma office ɗin Road Safety, za ka je office ɗin MLA a baka form ka cike. In ka cike form ɗin nan daga wurin, sannan ka je office ɗin Road Safety a duba cewa yanzu ka kai a baka lasisi. Yanda ake yi da, wai mutum ya zo da passport ya zo ya bayar, baya nan ma, wallahi ana kama wannan ma'aikacin yanzu za kore ka aiki.
Ba sai ka je ofishin VIO ba, babu?
Za ka je, dole ne. Ai is a kind of tripartite arrangement tsakanin Road Safety, VIO da Board of Internal Revenue. Duk wani processes sai ka complete su. In baka yi ba, ba wanda za ka yi ka samu driver's license.
To madalla. To idan muka ɗauko game da su wayancan handodi da ne maka magana, babur da sauransu, na ce su ma sai sun processing sun anshi wannan license, su ma ana rajistar ɗin ababen hawan su kamar da ake da mota?
Haka ne. Duk mai hawan ko keke napep ko babur ya kamata akwai lasisi, don class by class ne. Akwai lasisi na tuke su, akwai takardun babura, akwai na su keke napep. Ya kamata kowa wanda zai hau kan hanya ya same su.
Malam Gani, yanzu ga shi kun hito da wannan shiri, za a fara aiki na wannan binciken ababen hawa. Wani zai ce kila ba ku yi faɗakarwa yadda ya kamata ba, kamar ga kafafen watsa labarai kukan ba da dama, kamar irin wuraren November, December kuna ba da free checking da sauransu. Wannan karo babu wannan iyaka da
Shi ya sa yanzu ka gan mu a nan gidan talabijin na Kebbi muna isasshen bayani akan abin da za mu fito yi. Duk wanda bai da lasisin tuƙi, duk wanda takardun mota ɗinsa ya expiring, su je su sabunta su. Saboda me? In ba ka da daman hawan kan hanya, in takardun motanka sun expiring, ka yi ƙoƙari ka yi su. Kaga dai abin da muke yi a yanzu, kowa na jin mu, kowa na ganin mu. Dalilin da ya sa mun shigo gidan talabijin mu yi wannan bayanin kenan.
A baya na san da hukumar ku da hukumar VIO kukan je lokaci zuwa lokaci a tashoshin mota ku gwada ma masu ababen hawa road sign, ku faɗakar da su da sauransu. Wanga karo za ku yi haka nan ko kuma dai an ba irin wannan yanzu?
A'a, ba bari ya kaga ka ban a Road Safety office, kowane safiya kamun a hita aiki, sector commander CC Haruna Kiru Yakan tura yara zuwa a tashoshi su je morning cry. Me ake yi wa lokacin wannan morning cry din? Za a je a duba tayoyin motar mutane, a'a, ko ka sha wani abu wanda zai hana ka tuƙi, a'a, ko an yi overloading da shauransu. Kaga duk wannan fadakarwa ne. Kai fasinja ma a gaya maka damanka in za ka shiga mota.
Haji Gani, ka jima kana aikin road safety. Me za ka ce masu kallon mu kila na haɗari da ka gani wanda baka taɓa mantawa da shi ba, wanda ya sosa maka rayuwa?
To, gaskiya na sha ganin hatsari iri-iri, kala-kala. Bari in ba da reference a kan guda. 2005, 2005, ina aiki a Osogbo, Osun State. Da yamma haka mota ta hito daga Osogbo za ta je Ibadan. Kafin AIG office sai suka samu head collision.
Karo kenan.
Suka yi karo da junansu. A wurin karon nan da aka yi, an kira mu immediately, mun ɗauko first aid box, ambulance, mun isa wurin. Muna isa wurin, motar nan ta kama wuta. Duk yawan fire extinguisher da muka je da shi wurin ta citira. Mutane suna cikin motar nan suna kallon mu suna kuka, haka za mu bar su su ƙone? Haka za mu bar su su ƙone? Haka motar nan ta kama wuta, ta ci ta ci, har mutane suka yi shiru kurmus a cikin motar nan. Kaga ba abin da ya fi wannan zafi. Kana tsaye kana ganin ababe wanda kai ba ka da yanda za ka yi.
Abin da za ka yi.
Har mutum mutuntaka haka ka gan shi yana cin wuta, ya har hara ya yi shiru. This was the worst accident da na gani.
accident Ya kaji wannan rana?
Kai, na ji ba daɗi. Bai ma jima ba, the same hanya a Shekona, wayansu sun zo biki a Osogbo za su koma Ibadan. Wayansu mutanen arewa sun fito daga Ore za su zo arewa, su sana'ansu sai da hatsi ne. Suka isa Shekona, wanda suka fito Osogbo nan sun je biki ne, sun shawu da kyau, sai aka samu karo.
Kuma.
Da aka yi karo, bus ɗin mutanen nan da suka fito Ore za su taho nan arewa ta kama wuta. Mutane 13 a cikin motar nan sun ƙona kurmus. Kondokto ne kawai ya tsira.
Shi ma kila yana bakin ƙofa ne.
Eh, 13 sun ƙone. A cikin kanta ɗin da ya haɗu suka yi karo ɗin nan, mutane shida su ma sun mutu. Kai, yaranmu saboda girgiza ba su iya sun ɗibi gawan nan cikin mota su kai mortuary ba. Ni da ke ofisa a wurin, ni ne na karɓi mota, na ja motar nan.
Hankalin su ya
Eh, in aka loda son kai in dawo, in aka loda son kai in dawo. First lodi na wanda suka ƙona mutane 10 ne, na kai na dawo zuwa da mutane tara.
Wato duk abin ko yana da alaƙa da gudu ne ko yana da alaƙa?
Eh, akwai gudu, akwai maye ciki.
Wanda yake
Ka san duk wanda ya sha ko giya ko drugs, sense of judgment ɗinka will be impaired, ba zai nuna maka daidai ba. Shi yasa in muka samu dama irin wannan, mukan gaya ma mutane, in za ka sha giya ka bar tuƙi, kada ka yi tuƙi. In za ka sha ƙwaya, kada ka yi tuƙi. In za ka yi tuƙi, kada ka sha ƙwaya ko giya.
Duk abin da zai sa ka
Duk abin da zai tayar ma da hankali, Ka bar shi.
kada ka yi shi. To madalla. Malam Gani, ga shi nan lokaci yayi, kai kira ga al'ummar jihar Kebbi na cewa game da lamba da lasin ɗin nan da sauransu, su tabbatar sun yi shi kamin ku haɗu da su.
To, ina so in gaya ma al'umman Kebbi State zagaya a kyautata, kowa shi je shi yi renewing vehicle papers. In baka register din motanka yadda ya kamata ba, ka je ka registering. In baka da lasisin tuƙi, ka je ka yi. In naka ya expiring, ka je ka yi. Saboda me? Kada in mun fito ka ce kai an tozarta maka. Yanzu dai an yi isasshen bayani cewa kowa da kowa su yi ƙoƙari su yi takardun mota, su renew, su yi lasisin tuƙi da sauransu, zai taimaka.
Wato mataimakin ko kwamandan kenan na hukumar Road Safety ta ƙasa reshen jihar Kebbi, Gani Bako, ya shigo cikin wannan shiri na In Kunne Ya Ji, inda yake mana tsokaci al'amuran na kula da haɗura da kuma ganin cewa jama'a da jihar Kebbi duk masu abin hawa su zo su gyara takardunsu. In ka san takardun na da matsala, lambobi kuma ka gyara, saboda za su hita aiki kuma koyo shi ana iya ganin su, kuma ko kan wace hanya ana iya ganin su. Sannan haɗin gwiwa ne da ita hukumar kare haɗura ta ƙasa da VIO na jihar Kebbi da 'yan sanda da civil defense. Sannan kuma idan aka kama, kamar kuka je ya bayani, kai tsaye nan wurin nan za a sa ka je ka yi wannan abin da baka yi shi ba. Kuma kada ku manta, wa'in abubuwa da suke muna ba suna yi ba ne don kansu, suna yi ne don kanmu. Saboda mi? Kun ji irin bayanin da ya ba su akan motar da aka sace tun daga Abuja aka je ita har Kalaba a jihar Cross River, amma kuma sanadiyar wannan lamba mai rijista an ka gane. A baya ma mun taɓa irin wannan bayani, aka kama wata lamba mota da aka sace, aka sai Sokoto aka gane ta ta hanyar wannan lamba. To ashe kun ga yana da wani amfani. Ka sai mota wurin miliyan 1 ko 700,000 ko 800, lamban nan ba yawa gare ta ba. Saura da me? Idan kunne ya ji, ganga jiki ta tsira. A madadin duk waɗanda suka shigo cikin wannan shiri, musamman shi assistant commandant wato Gani Bako, da kuma jami'an da suka taimaka ganin wannan shiri ya kammala, ke cewa insha Allah za mu bi su a daji mu kawo muku abin da ke faruwa. Mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alherin sa, amin.
A kun san ba ruwanta da nama.